To fa turƙashi. Haƙiƙa dai al'amarin sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al'umma, kamar yadda kuke gani dai, Donald Trump ya fara ƙaddamar da hare-harensa a faɗin Najeriya, a arewacin Najeriya, a jihar Sokoto. Kamar yadda kuke gani dai, al'amarin ya kai inda ya kai. A don haka 'yan gwagwarmaya irin su Alhaji Abubakar Musa Garba suka fito domin ƙara jan hankali da kiraye-kiraye kan ina mafita akan wannan al'amari, wanda tun kafin afkuwan hakan Alhaji Abubakar ya yi kiraye-kiraye da dama a cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar mu TV akan illar Amurka da ma Turawan mulkin mallaka ga ƙasashen Afirka. A yanzu haka dai mai afkuwa ta afku, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ubangiji sarkin sarauta, daga kawo mana agaji da ɗauki a cikin wannan mawuyacin hali. Da wannan, masu sauraro, zan ce ga dai Alhaji Abubakar Musa Garba ɗauke da fashin baki akan wannan al'amari, ɗan gwagwarmaya daga ƙasar Amurka. Fatan mu dai har kullum Allah ya mana mai kyau, Allah ya mana gamdakatar, ya kuma kawo mana agajinsa a cikin wannan al'amura na Turawan mulkin mallaka. Da wannan zan ce a yi sauraro lafiya. Alhaji Abubakar, gare ka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وآله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد, 'yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan kafa ta Hausar mu TV, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Ahalin Riyadus Salihin, ko Al'umma Niger TV, ko sauran duka kafafe na sada zumunta, wanda lokaci zuwa lokaci in dama ta ba da, in na ga waɗansu muhimman al'amura sun bujuro, nake hutuwa in ka fashin baki na siyasa ta gida ko ta waje. To sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda wadda ake gudu ta faru, kamar yanda a nan cikin kafa ta Ahalin Riyadus Salihin kuma a bisa kan Hausar mu TV, dan uwana Alhaji Mansur Saudiya ya yi fashin baki, ya yi bayani a game da wannan al'amari da ya faru a Najeriya. Trump ya je da ya afka ma Najeriya, kamar abin da muka yi ta jan hankalin 'yan Najeriya. Na sha zagi daga 'yan Najeriya, na gaya musu matakan da za su bi in dai suna so su gani Trump ya ja da baya. To dukansu ba mu gaba wani abu da suka yi daga cikin 'yan gwamnatinsu. To wadda dai ake gudu, mai afkuwa ta afku, shine Haji Mansur ya yi bayani tuni, iza waqa'atil waqi'a laysa liwaqatiha kaziba. To shine wannan mai afkuwa ta rigaya ta afku. Lokacin da mai afkuwa za ta faru ko kafin ta faru, sai aka janyo hankalin mutane, kamar a ce kiyama za ta tsaya, shine ai iza waqa'atil waqi'a. Ana muku zancen lokaci, lokaci ya kusa zawwa kafin ya afku, mai afkuwa kafin ta afku. To kafin ta afkun za ka shirya. To in ta riga ta afku, to ina mahuta? Yanzu shine ake tun kafin a kai nan mu muka yi ta jan hankali, kafin alwaƙi'akin ta faru muka yi ta jan hankali, muka yi ta jan hankali. To yanzu ta riga ta faru, menene mahuta? To wannan sai dai mu sa 'yan Najeriya cikin addu'a a yanzu. Wayannan azzaluman ƙasa in suka shigo, to babu alheri a ciki. Dole tun da yanzu daga shigan ma da ya a yanzu tuni za a rasa rayuka. Mu yanzu makwabtan ƙasar Najeriya, wa yaya ne, wani matakai za mu ɗauka, wani irin gudunmuwa za mu kama ƙasar mu ta Najeriya a game da wannan zalunci da Amerika ta je ta mata? Na yi ta jan hankali, na yi ta jan hankali, ba yau ba. Kuma a jiya cikin wannan kafa ta Ahalin Riyadus Salihin na yi ta bayani a game da irin waɗannan ababe da suke tunkaro mu. Na ce muna bisa kan bomba a zamne, saboda mu mun san waɗannan azzaluman ƙasashe. Ni a cikin Amurka nake, kuma na ja hankalin 'yan Najeriya a game da shirye-shiryen da ake yi nan Amurka, sun shurare ni. SK shugabannin Najeriya ma irin abin da muke iya kai gare su, sun san abin da yake faruwa a duniya. An turo su wane ne sun hurba da su waye wa'annan nan Amerika, tasirin mi za su yi, sun san ina za su dafa Amerika, wata hanya ake tafiya da Amurka ba su sani ba. An turo 'yan diplomasiyas, an turo waye waye. To yanzu mai afkuwa dai ta riga ta afku.
Duk jan hankalin da na ta yi, yanzu dai kun ga abin da muke gudun. Kuma na ce in ba su ɗauki mataki ba, na ce Trump sai ya afka musu. Yanzu ya afka ko bai afka ba? Magana fashin bakin da ne yanzu kakani. 'Yan uwana 'yan Najeriya, mun tashi da baƙin ciki. Ina tashi na ga wannan bayani a bisa kan Hausar mu TV, Alhaji Mansur Saudi Arabia ya turo, kuma hallo sai na ga shafuffuka da dama da na buɗe kawai shine nake gani. Yawancin shahin 'yan ƙasashen mu sai nan yanzu ana ta abubuwa na wasu wa'ancan 'yan boko aƙida suna ta shirme, suna ta dariya. Wa'ansu ba su san ba ina ne za a shiga, wanda suke 'yan kudu ne, wa'ansu wanda jahilai ne suna jin daɗi, ba su san wannan abin daman niyyar su ne na su zo su tarwatsa Najeriya. Mun ja hankalin 'yan Najeriya, wannan matsala ta bandit, ta Boko Haram, mun ja hankalinsu. Sakaki na gwamnatin Najeriya, sakaki na malaman Najeriya wanda suka tsaya kawai suka koma bauta ta aƙida, ta faɗa da waye, ga ƙasarsu ana nan za a kawo musu hari, ba su farga ba. To ina masanan na Najeriya, ina 'yan diplomasiyansu, ina gwamnatinsu, ina malamansu, ina waye? To abin ya riga ya faru. Inda an ɗauki matakai, in an ɗauki matakai dai, ko da dai ya afkun dai, an san an yi iya gwargwado. Malamai sun yi nasu, gwamnati ta yi nata, kowa ya yi nashi. To sai aka tsaya ana cikin wannan, su suna can, shi Tinubu iya ta ƙoƙarin shi aje a cuci ƙasashen Sahel. To su kuma babu ruwansu da Sahel, babu ruwansu da Najeriya. Afirka ce duka yanzu suke so su yi recoloniser. Na gaya muku, c'est la recolonisation de l'Afrique qui est en téléchargement, en cours. Na gaya muku, na ja hankali, na yi ihu, na yi ihu, na ɓata rai, saboda ina ganin al'ummata gashi gaban ido na za a zo a tarwatsa su. Na ja hankali, na ja hankali. To Allah kiyaye, mu sa ƙasar Najeriya cikin addu'a. Wallahi summa tallahi, mu sa ta cikin addu'a. Na gaya muku, sun kare da Gabas ta Tsakiya, miye ajanda kinsu yanzu? Afirka. Duk ƙasashen Afirka inda akwai arziki he sun zo sun yi ƙoƙari su mamaye su. In ƙasashen ba su dunkule ba, me yasa kullun nake jan hankalin 'yan Nijar na mu kiyaye da fitina da muke gani? Waɗansu suna nan daga cikin 'yan Nijar, ko suna horon shi, ko suna cikin gida suna rubuce-rubuce, suna nan suna neman su kawo matsala a cikin tahiya da ake ta wannan gwamnati mai nema ta hudda mu daga cikin wannan hali da muke ciki. Amma mutane ba sa ji, saboda mu tausayin ku muke, ku da kuke nan gida. Mu yanzu a nan muke, amma yanzu diya daga cikin 'yan ƙasashen namu wanda suke nan, wasu ba su damu, wasu wani ma daɗi yake ji, wani wanda yake da jahilcin shi, saboda shi gani yake kawai shi bata shahe shi ba, ku ta shafa 'yan Afirka. A nan babu ruwansu. Mu ne za mu tashi mu ta ihu, mu ta jan hankalinku, ku kiyaye, ku kiyaye. Ha, to yanzu mene ne? Addu'a kawai za mu yi. Ba abin da za mu yi sai addu'a. Ba abin da ya yi ƙarfin Allah. Allah ya kawo sauƙi, Allah ya kawo yanda za a yi a ce dégâts kin da za su yi bai kai inda zai kai ya kawo matsala ba a Najeriya. 'Yan Najeriya duka sai kun tashi kun kama jikinku, kun tashi kun yi zanga-zanga. Tun kafin Trump ya kawo hari na ce ku tashi. Na ce ba abin da waɗannan Turawa na mulkin mallaka suke tsoro kamar haɗin kai. To an bar ku kun haɗa kanku? Muke ta kira a bisa kan addinin da Kirista da Musulmi, ku haɗu, ku je kowace jiha a je a yi zanga-zanga na nuna cewa wannan ingérence na Amerika wannan ba daidai ba ne, ƙarya ce, babu wani kisa da ake na Kirista a Najeriya, ana kashe ma fiye da Musulmi, ana kashe Musulmi fiye da Kirista. Kuka yi shiru, kuka zamna, ba abin da gwamnatin Najeriya ta yi, babu abin da malaman da cococin nasu da Musulmin, ba abin da suka yi. Yanzu gashi ne abin da muke gudu ya afku ga ƙasar mu wannan mai albarka ta Najeriya, gashi yanzu ya je ya afku. Na gaya muku, Trump in ba ku yi wannan hari zai kawo muku. Na gayi a nan cikin wannan kafa ta Hausar mu TV, ku diba. Na yi maganar wannan, na ja hankalin 'yan Najeriya, na ce ga matakan da za ku bi. Na ce na farko, a yanzu da zafi zafin shi, ku huto ku yi zanga-zanga, duka 'yan Najeriya su haɗa kansu, babu zancen wani rikici na addini, ku haɗa kanku, ƙasar ku za a tarwatsa. Na ce in kun yi wannan, na ce ku je ku nemo agajin Rasha da gaggawa, ku je ku kulla accord de défense da Rasha, ku je ku yi shi. Suka yi shiru, 'yan Najeriya sun yi. Na ce to in ya so a lokacin nan kuma sai ku hau yanar gizo duka ku yi ta dénoncing, ku yi ta dénoncing, ku tashi ku yi ta disclaiming abin da ake faɗi. 'Yan Najeriya sun yi? Ba su yi ba. Yanzu menene muke gani a gaban idonmu? Mun tashi da baƙin ciki, mun tashi gashi nan. Kamar kuma yanda nake jan hankali kullum ina cewa duk abin da ya shahi Najeriya sai ya shahi Niger. To wannan problème kin ba Najeriya kaɗai ba ne ya shafa, mu ma 'yan Niger ya shahe mu. Me yasa kullum nake janyo hankali, ina ɗaga murya a bisa kan 'yan uwanmu na Najeriya, ina gwada musu hatsarin da muke fuskanta, wa'yansu 'yan Najeriya su huto su yi ta zagin ka, su yi ta zagin ka, su yi ta zagin ka, su yi ta zagin ka. Kana jan hankalinsu ga bala'in da yake fuskanto mu, sun gaza ganewa. 'Yan gwamnatin Ba su gane ba, babu ruwansu, sun sa kawai neman kowa abin da zai samu na gidan duniya. To yanzu abin da zaka samu na gidan duniya, muka yi ta baku misali ƙasashen da suka tarwatsa. Dukiyarka da komai a rana guda kana iya rasa ta in yaƙi ya taso. To 'yan Nijar, wannan duk mu ɗauki darasi a game da wannan abu. Masu nema su janyo mu fitina a cikin ƙasa, su Alhaji Bubakar Musa Garba Faffa da suke tashi suna jan hankalinku, mu tausayinku ne muke, kuma tausayin ƙasar mu ne muke yi. To amma yanzu menene ke nan ga faruwa a Najeriya? Me yake faruwa a Najeriya yanzu? Na ce musu in ba su yi wannan, Trump sai ya kai musu hari. Na gai so nawa na faɗi, duk masu bibiya ta, so nawa na faɗi muku, na ce ga shirye-shiryen da ake yi a nan Amerika, ga shirye-shiryen da su wane suke, su wane, na ambaci senatotin, ga abin da muka gaske, ga abin da suke faɗi. Muna gaya muku kiyaye, mu mun san su, tare da su muke. Aka yi shiru Najeriya, aka mance, har ake ƙoƙari yanzu a je da sunan jarumtaka an je an kai an daƙile juyin mulki a Benin da sunan Faranshi. Faranshi tana amfani da su, Trump iya can iya shirye-shiryen su. Na ce kar su mance da akwai Trump iya nan iya jiran su. Trump ba zai bar, tunda ya ga yanzu Macron da Faranshi suna so su je su samu Najeriya, to Trump yanzu zai ya anticipate ne, gara su su je su sa hannu a bisa kan madafai na arziki na Najeriya, musamman yanzu wannan matata ta Dangote da aka yi, wannan gashi da suna abin ne na Dangote da aka yi, matata ta mai na fetur. To wannan iya ciki kuma da yanzu duka wannan yanzu tunda America ta shiga ita ma cikin matsala ta tattalin arziki da sauransu, wani ƙasashe za su je su sace musu mai? Kama na ce musu, kun ga irin na Venezuela shine na Najeriya. Najeriya yanzu ga hanyar da suka bi, Venezuela ga hanyar da suka bi. Gashi na ce shekaran jiya da suka je suka yi ƙwace na mai na Venezuela da ƙarfi aka amshi. Amma har yanzu dai na Venezuela suna tsoron su shiga yaƙi sosai da Venezuela saboda Rasha ta kama musu, China ta kama musu. Najeriya su kuka je ku kawo? Kun kawo Rasha, kun kawo Rasha da gudu. A lokacin da Trump ya fara wannan, nace ku je maza maza, gwamnatin Najeriya, ku je ku kulla alaka da Putin. Suka tsaya nan, ana nan Macron iya ta yawo da hankalinsu don su je su kai masa Sahel hari. To yanzu ina wa gari ya waya? Kun riƙe Tinubu, kun ce a kaza wane ne kaza kaza, a shugaban kasa waye Tinubu kaza an yi waye. To yanzu gashi nan a gaban idon ku. Kuma Tinubu, na ce muku déjà suna da file kin shi anan, ba yanda zai yi da su, suna da file kin shi. So nawa na faɗi wannan abin? To yau waɗanda suke ganin suke jin haushi na 'yan Najeriya, ko wanda in nayi magana waɗansu suke zagi ko a cikin comment, ko su aibata ko su yi kaza, ko in shugaban ƙasa ya fito, Général d'armée Abdulrahman Tiani ya yi magana iya jan hankalin 'yan Najeriya su huto, har daga cikin malamai waɗansu za su zo su aibata shi ko su gai maganganu. To yanzu ina muka kwana yanzu? Wannan abin ya shahi Nijar fa, ba Najeriya kaɗai bace fa, ya shahi Nijar fa. Wannan wutar daji ce. To wallahi mu tashi tsaye, mu tashi tsaye. Na ce to abin da kullum nake hararowa yau, daga wani abu ya faru, gudun hijira ne za a yi ta yi. Ina za a tafi? Yawancin 'yan Najeriya Nijar ne za su zo, wasu su tafi Chadi, kaɗan su tafi Kamaru, wanda suke boda da Kamaru da saura. Amma yawancin 'yan arewa ina ne? Duka Nijar ce. Wanda za ku riƙa zagin juna a can, ko kuna 'yan uwan naku su kaɗai ne. To ina wa gari ya waya yanzu? Tura sun ƙi bar mu mu haɗa kanmu, sun ƙi bar mu mu ci gaba da rayuwar mu. Amma waɗanda suke hutuwa kuma suka fahimci siyasar duniya, rayuwar duniya, a janyo hankalinku, amma sai ku zage su. Na gaya ma 'yan Najeriya, na ce in ba su tashi tsaye ba, wallahi wannan matakai guda uku da na basu, na ce su bi, na ce kuma wallahi su watsa wannan ya kai ga gwamnatin Najeriya, ga hanyar da za su bi in suna so kar Trump ya kawo musu hari. Amma in ba su yi ba wannan, na ce musu ko shakka babu sai Trump ya kai musu hari. Yanzu to ya aka yi? Shawarar da na bada, 'yan Najeriya sun ɗauke ta? Ba su ɗauke ta ba. Na ce maza maza su je su kulla alaka da Rasha, kar su tsaya su ji wata wata, su je su kulla alaka da Rasha. To yanzu ya horon shi ta bar su yi alaka da Rasha? Za a ce musu a suna jin tsoron kar su je su kulla alaka da Rasha su samu matsala. To ba ku kulla alaka da Rasha ba, yanzu kun samu matsala. Kuma yanzu a waye zai zo kare? Waye zai iya ka agaji a yanzu? Sai Allah. Mu koma kawai ga Allah, Allah kaɗai zai iya kawo mu agaji. Duka 'yan Nijar da 'yan Afirka da dukkan musulmi na duniya waɗanda suke musulmi na gari, wallahi mu sa Najeriya addu'a, mu sa Afirka addu'a. Muna cikin tashin hankali. Na gaya muku, na yi ta maimaitawa, na ce yaƙi ba a fara shi ba. To kun gani yanzu abinda maganar da nake gayi a kullum, maganar da nake gayi, mun san abin da ke faruwa a nan. Abubuwan yanzu duniyar gata, muna muku analysis kin, muna muku fashin bakin na siyasar duniya, abin da yake tahiya, kuma muna nuna muku hatsarin shi wannan faɗa na addini. Muna nuna muku cewa yanda alaƙar su waɗannan Larabawa waɗanda suke uwayen gidan da yawa daga cikin waɗanda suka yi karatu a ƙasashen su, aka ba su aƙidu wanda za su taimaki Larabawan zuwa gaba a bisa kan siyasar su da su da Amurkawa. Amma 'yan Afirka suna gane wannan. Jiya ne wannan maganar, jiya jiya a cikin Ahalar Riyadus Salihin na janyo hankali, babban lakca ne, na ce gawa guguwa da take tunkaro mu, Na ce ga bala'in da yake tunkaro ƙasashenmu. Na ce yaƙi ne yake nan tahe, kamar yadda Ibrahim Traore ya ce wannan hiver noir kin. Na ce wannan magana ce na yi ta yin ta, na fahimci wannan ba yau ba ne. To Allah sa mu tashi da wurwuri mu ga agajin da za a iya kama Najeriya na addu'a. To shine kawai addu'a ne za mu yi. Amurka azzalumar ƙasa ce. Na gaya muku ga intention kinsu, ga hanyar da 'yan Najeriya za su yi. Maza maza su nemi Rasha, su nemi Iran, su nemi waye. To can yanzu tunda déjà dama yawanci duka 'yan addinan da aka ɗauka déjà ana hana su su yi alaka da Iran. In suka fara alaka da ita, daga ɓangare waɗanda suke 'yan addini za su tashi an zama 'yan Shi'a. In suka fara alaka da wannan Rasha, a ce su samu matsala da Amurka ko su samu matsala da Faransa. Yanzu ba kun samu matsala da su ba? Da ku yi alaka da Rashan ba ya hana ku samu matsala da su? Ba su da amana. Na gaya muku, hal aya na kawo na sha dan in janyo hankali a cikin fashin bakin wannan abin da ya shahi malamai na kawo musu aya, abin da ya shahi 'yan siyasa na kawo musu harkar ta siyasa ta Amerika da siyasa ta waɗannan Turawa, yanda za mu yi tackling kin wannan matsalar bata zo mun ba. Wannan a lokacin da ta zo, wannan diplomasiya bata ce da Amurka a lokacin nan sai ƙarfi. Ya za ku yi tackling kin wannan abin? Ku je ku nemo Rasha da gudu, duk kuɗaɗen da gare ku 'yan Najeriya ku ba da a siyo makamai, ku kawo Rasha. In ma sansani ne za ta kana ɗan lokaci, just temporary, kafin wannan menace ta huce, in so shikenan. Amma hari sun rantse dole za su yi ƙoƙari su gani sun kawo muku, saboda mai za su zo su saci, zinariya Laraba su saci, saboda su suke amfani da zinariya, su kuma wancan su saci petrol. Abin da za su yi ne su yi kashe mu raba, tunda déjà sun san haraka addini sun nakasa duka, sun raba kan al'umman musulmi. Larabawa sun raba kan al'umman musulmi, babu ruwansu dan su ci ganimar su. Yanzu Saudi Arabia ta huto, tunda diya 'yan Najeriya malaman suna kare Saudi Arabia, Saudi Arabia ta huto ta yi magana ta ce a ga wata ƙasar musulmi ta Najeriya, babbar ƙasa a Afirka ta musulmi, a zo a kai mata agaji. Babu ruwansu da su, za a yi kashe mu raba. Waɗanda malaman da suke tashi mun bari suna kare Saudiya, Saudiya. To gashi nan kwakwalen ya za a yi, malami bai gane ba abin da ake ciki, 'yan boko ba su gane ba. To ina ne mahutar mu Afirka? Ba sai dai kawai a ce kawai kabara kawai za a yi abin ne, sai dai a shafa addu'a kawai a ce Allah ya kare. Ina ne mahuta? Yau nake jan hankali tun da Trump ya fara musu barazana, na ce musu in ba su ɗauki matakan nan ba, na rantse musu da Allah, na ce sai ya kai musu hari. Ya kai musu hari yanzu. Allah kiyaye, Allah kama mahuta. Ɗan Niger, mu ci gaba da sa Najeriya addu'a da Niger da ƙasashen AES. Wallahi Allah, l'heure est très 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 grave. Na yi ta jan hankali, na yi ta tirer kin sonnette d'alarme. Les intellectuels na janyo hankalinsu, 'yan boko aƙida na ja hankalinsu, masu nema su kawo fitina ta ga ɓangaren malamai na addini na ja hankali. Wanne ne ban yi ba? Ku témoin ne, ku shaida ne waɗanda suke bibiya ta. To Allah ka kawo mahuta. Mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da sa ƙasashen mu addu'a. Wallahi muna cikin tashin hankali, muna cikin tashin hankali. Mu sa Najeriya addu'a, mu sa Najeriya addu'a, ƴan uwa. Wallahi Allah muna cikin tashin hankali. Na gaya muku ga agenda kinsu, na gayi, na yi ihu, 'yan Najeriya sun ji. Bayan zagi ba abin da na sha. To Allah ya kawo mu mahuta. Wannan na gaya muku, wannan c'est la recolonisation de l'Afrique qui est en cours. Sabon mulkin mallaka ne, gashi gaban idanmu da shi aka kirkiro ta'addanci. Na kawo muku tushen ta'addanci, ya aka kirkiro shi a jiye jiyan wannan Ahalar Riyadu Salihin. Na yi lakca a bisa kan wannan, ga abin da zai iya faruwa a bisa kan wannan abin da aka kamu yanzu, gashi nan, gashi kuna gani dai magana jiye jiya. Wa'ansu daga kaka abin addini zaka samu matsala da su. To 'yan siyasar mu ga su nan, ba su gane abin da yake tafiya ba a duniya, babu ruwansu sai faɗa bisa kan neman kuɗi, neman abin da za a samu a cikin budget na gwamnati. Budget de défense an ƙi aiki da shi, sai dai a je a kashe kuma a taimaka ma 'yan ta'adda ko a samu 'yan gwamnatin da 'yan ta'adda suna tahiya. To yanzu wa gari ya waya, dukkanmu ne za mu yi nadama in ba mu yi hankali ba. To Allah ka sa mu dace, Allah ya ka sauƙin al'amari. Wallahi mu tashi mu sa Najeriya cikin addu'a, mu sa Afirka cikin addu'a. Wallahi na ce muku, kun ga Sudan yanzu menene babbar ƙasa? In ka Sudan babbar ƙasa ce, wace ce ta yi saura yanzu a cikin Afirka baƙaƙe? Najeriya. Yanzu ba shi gashi ba yanzu abin da yake faruwa. Na gaya muku wannan agenda ne, na kawo muku Opération Cyclone, na ce muku ita ce en cours, na ce da opération kin da suke so su yi a Sahel. Na kawo muku, na gaya muku, na ce ga hanyar da za mu bi. Na yi ta ihu, na yi ta ihu, magabatan namu suna shurara. Wa'ancan su wa'anda suke na addini ka samu matsala, wa'ancan 'yan boko aƙida ka samu matsala, kuma magabata wa'ancan su na 'yan Najeriya da saura, gashi nan mutane ne wa'anda babu ruwansu, sun bar al'umma su. To Allah ya ka sauƙi a Najeriya. To Mu yi ta addu'a, wallahi summa tallahi, mu tashi ga addu'a. Duka ƙasashen nan na Afirka waɗanda suke da Najeriya da AES kin da duka waɗannan ƙasashe, saboda Najeriya, watsewar Najeriya ko samun matsalar Najeriya, to duk Afirka ce ta baƙar fata ta samu matsala. Wallahi mu tashi, mu tashi ga addu'a, mu sa Najeriya addu'a, mu sa Najeriya addu'a. Allah ya kare Najeriya, Allah ya kare Najeriya, Allah ya takaita abin, Allah ya kama huta da wurwuri, waɗannan azzalumai a dakata su. To amma kawai addu'a ce da zamu. Na gaya muku duk abin ya faru, ba abin da ban faɗi ba. Nace ba tsoro ba nake baku, ko ba haka ba? Na gaya muku, nace ga abin da zai faru in buku bi wannan matakan da na kawo. Nace su ne mai yiwuwa insha Allah in aka bi su za a rage wannan barazana ta Trump, ko kwata-kwata a daƙile ta, za a iya daƙile ta ma. Na kawo ga hanyar da za ku bi. Na ce ku huto da fifi ku yi protesting, in ya kama ku daga tutar ta Rasha, ku kirawo Rasha, ku kira Putin a zo da makamai. In ma ya kamata Putin ya turo sojoji a wani lokaci saboda wannan fitina ta kawar, daga baya su ta yi, ba da sunan za su tsaya dindindin ba. Kuna iya yin wannan abin, ku yi sanin. Na ce ku tashi da fifi, da Kirista da Musulmi ku haɗu. Musulmi ku bar faɗa na aƙida, ku tsaya, ga ƙasar ku za ta tarwatse, ga tarkon da Turawa da Laraba suka muku. Yanzu wa gari ya waya. To Allah subhanahu wa ta'ala ka kare Najeriya. Don haka zan dakata daga nan, mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da sa Najeriya addu'a. Allah ya kare mu daga wannan fitina. Allahumma inna na'uzu bika minal fitan ma zahara minha wa ma batan. To zan dakata daga nan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.